Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sajida Aminu Yabo. Ina nan lokacin waƙi'an 2015 ya faru, ina cikin wanda suka yi witnessing wasu abubuwa. So daga farko dai ranar 1 ga Rabiul Awwal muna Gyallesu. Muna ta shirye-shirye akan za mu tafi Husainiya domin celebration na ɗaura tuta na first day of Rabiul Awwal. To kamun nan, kamun mu tafi wuraren azuhur haka, sai ga call daga Husainiya, sai aka ce ai gashi nan sojoji sun zo sun zagaye Husainiya, kamar suna so su kawo attack. So haka nan dai muna ta communicating da musamman 'yan Abul Fadl da suke wurin, su Zainal Abidin da Ma'azu. Muna nan, muna nan har aka zo aka ce ma ai an fara harbi. Gashi lokacin Haidar yana wurin. Haidar yaron Malam Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky ne. So daga nan sai daga baya sai Umma ta ma kira ni, sai ta ce wayannan mutanen ba Husainiya ne suke hari ba, target ɗinsu Gyallesu ne. So ita kuma yanzu ta gama Abba an faɗa mishi, amma Abba yana shirin zai je Darul Rahama ne, so za ta bi shi, mu shirya mu bi ta, ni da Suhaila. So daman saboda first day of Rabiul Awwal Abba ya so ya tafi da tuta ɗin Darul Rahama, sai Umma ta ce za ta bi shi, sai ta ce mu shirya mu bi ta. To da ni da Suhaila sai muka tafi. Kamun dai 4, wuraren 3 haka, sai muka tafi tare da Umma ɗin. Ko da muka je ma mun iske su Abba a wurin, sun riga da sun isa. So muna nan muka yi ziyara wurin su kabarin su ya Ahmad da Hamid da Mahmud. Muna nan ana ta samun report mara daɗi from Husainiya na cewar an fara harbin 'yan uwa, kuma in sun harbi 'yan uwa ma suna tafiya da gawan ne, ba suna bari a wurin ba. Kuma da rana tsaka, so abin it was wani iri. To shikenan, daga nan Husaini, daga nan Darul Rahama sai muka ƙara dawowa gida. Da muka dawo gida, to fitan ma, fitan da aka so a yi na Husainiya ɗin bai yiwu ba. Dan daga baya ma sai ya Muhammad yana buga min, sai yana tambaya ko menene ke faruwa a nan wuraren Gyallesu a gida. To lokacin dai ba su riga sun kawo attack ba. To muna nan dai abu ya yi tsanani a Husainiya, ta tsananin ma ba ma zai yiwu a fita a je a yi taron da aka so a yi ba. So daga nan kuma sai harin Husainiyan da yana ta ƙaruwa. Har aka zo dare ya yi muna nan Gyallesu dai ba mu je ko ina ba. So can dare wuraren 10 kawai sai muka dinga jin kabbara, muna nan a cikin gida sai muna ta jin kabbara. Sai Yaya Zainab ta ce an ce sojoji ne suka zo Gyallesu. Sai muka yi maza muka sa hijabi da riga da socks muka dai shirin fita. To daga nan sai muka ɗan leƙa waje, sai brothers ɗin wurin Harisawa sai suna cewa mu tsaya dai kar mu fita gaba ɗaya. Sai suna faɗa mana eh da gaske sojoji ne suka kawo hari, amma su Malam Hamza Yawuri sun je su yi magana da su, su ga ko yaya ne, me zai faru. So kamun a ce 1 hour ya yi, 2 hours, no, duk wanda ya je kawai harbi suke all the way from titin Banadin ɗin nan. Kawai suka fara harbi, harbi, duk wanda ya zo kawai sai dai a zo a ce wane ya tafi bashi ya yi shahada, wane ya yi shahada. Abin kawai ya fara ɗaure ma mutane kai. So muna nan, muna nan dai, daren da ba a yi bacci ba kenan. Kawai harbi, suna ta ƙaro mutanensu kuma suna ta yowa gaba. Of course 'yan uwa ma ana ta ƙara yawa kuma ana ƙoƙarin danna su su koma. So haka aka yi ta fafatawa. Ina ga ranar Asabar kenan. Haka nan aka yi ranar Asabar har washe garin Lahadi ma.
Aka yi ta yi, yan sojoji suna ta karkashe mutane. Yanzu nan za mu leƙa waje mu ga brother wane ai magana da shi, next fito wanda mutum zai za a ce ai wane ya yi shahada. Yanzu nan za ka yi magana da mutum, in the next 10 minutes kawai a ce ba shi, ya yi shahada. It was terrible. Mun ta ganin tashin hankali, saboda yanzu nan za ka yi magana da mutum, minti kaɗan kawai za a ce ba shi. So haka nan aka yi ta yi har ya zama na kawai sun kakkashe kusan kowa. Gashi nan ba bacci rana dare ba, gashi ana sanyi, lokacin cikin Disamba ne. Kuma wannan shekarar lalle an yi sanyin da ni dai an daɗe ba a yi sanyi irin haka nan ba. So daga nan mu dai muna nan cikin gida, sai muna communicating da wani Mu'az, brother ne, dan Abdul Fadil ne, akan it was on Sunday rana. Sai an riga to an kakashe kowa, sojojin har sun zo kusa da gida. Sai muka muna ta magana, sai yake cewa idan sun zo bakin gate zai kira mu, kawai gwara shikenan mu fito a maimakon su zo su same mu ciki, saboda mu muna ganin kamar muna shielding Abba ne. Ko da muke zaune a cikin gida din, kowa ya zama ready, muna ta addu'o'i ne da su abin da dai za mu iya ba ma 'yan uwan waje gudunmawa da taimakon da za mu iya ba su. So daga nan ranar Sunday da safe sai Ma'az ɗin ya kira ni, sai yake ce mu gashi nan fa sun ƙara su, sun riga da sun sha kwana. Kawai sai muka ajiye littattafan addu'an da muke ta yi, kowa ya ɗauki wani. It was funny, but at least we wanted just to kar mu tafi haka nan, ko ma menene, ko dutse ko wani abu, mu dai tafi da shi. Sai duk muka, wani ya ɗauki ludayi, haka muka shiga kicin, kawai kowa ya ɗauki abin da zai iya grabbing a hannun shi, sai muka fita. Muna fita, sai a gaban gate akwai su Dr. Mustapha da wasu few brothers a wurin. Already sojoji sun shawo kwana, kawai suka fara harbi. Ni ban ga sanda suka harbi Dr. Mustapha ba because ina tsaye, sai Malam Murtala driver sai ya mun magana. Sai na dawo cikin gida da shi da Malam, na manta sunan brother din, shi ma Haris din escort ne dai. So da na dawo sai Malam Murtala yake ce min suna da suggestion, saboda su sun riga da sun san abin na nan cikin gida, gashi kuma sojojin nan sun riga da sun shawo kwana, sannan ba yan uwa da yawa, yan wanda ke wurin ba su fi 20 ba, like ba su kai 50 ba. So sai yake cewa sun ga lokacin akwai su Malam Alhaji Shafi'u Kazaure a tsaye a filin sallah ɗin nan. Sai Malam Murtala ya ce min da Allah in je in ce musu Abba akwai motan su ɗin nan da ake parking a garage ɗin nan, ko za su zo a sa su a wurin, in ba haka ba mutanen nan da alama in sun ƙaraso sun kashe kowa da kowa za su shiga ciki ne su ɗauka su Abba. Malam Murtala obviously bai san suna da nufin zama su ƙona gidan ba. So sai na ce mai to, sai na tafi. Da na je sai na samu Umma ma ba ta falanta, da tana nan, sai na ga ba ta a nan, tana wurin Abba. To kuma an riga da an kashe kowa, in na tsaya ban isar da saƙon ba wani iri. Na fi minti 10 a tsaye a wurin, na rasa in tafi in je in yi sallama in faɗi saƙon ne ko in dawo. Gashi ina ta jin kabbara kawai, ƙwarori kabbarorin, you can count voice of mutanen da ke kabbarori. A ƙarshe kawai na ce bari in shiga. Sai na ƙarasa na yi sallama ɗakin su Abba, sai Hamad ya buɗe mu. Hamad ne ko Humaid, one of them, I can't remember, na manta gaskiya, ina ga Humaid dai. Sai da na shiga sai nake faɗan masu Abba ga saƙon Malam Murtala. Sai Abba ya ce ba inda za su je ba, ba za su ɓuya ba, they are not moving an inch. So sai na ce bari in koma in faɗa ma Malam Murtala. Har na fita, ok, Haidar ne, har na fita na je falon Umma, sai Umma ta aiko Haidar ta ce a kira ni. So sai na dawo, sai Umma ta ce in zo in zauna, kuma menene, gwara muna tare. So sai bai yiwu na koma na faɗa ma Malam Murtala message ɗin su Abba ba. So dama ko da muka fita muna nan da yawa, duk matasan Abulfadl, da ni da su Fatima Gashuwa da Nusaiba Magume da Fauziya da Maimuna Shehu da yaran Amma Sharifa, dukanmu muna nan mun fi 10, da Yayezi. Da muna tare da Suhaila, amma daga baya ta koma wurin su Abba. So daga baya sai Malam Murtala da ya ji ni shiru, sai ya ƙara turo Yaya Zainab akan don Allah ta sanar da su Abba ga mutanen nan fa suna ta kakkashe kowa, gwara su Abba ko a san ina za a sa su. To da Yaya Zee ta zo ita ma, sai Umma ta ce ta zauna. Alhamdulillah ma da ta zo, dama tana ta tunanin Ita ne kawai bata gani ba a wurin. Sai ta ce mata kawai ta zauna, kashe kowa za su yi, mu ma za su shigo, in ji Umma kenan. Ta ce mu ma za su shigo su kashe mu, so ba point, kuma Abba ya ce ba za mu ɓoye ba. So sai muka zauna a nan ɗakin su Abba. Abba na ta salloli da addu'o'i, mu ma muna ta, sai muka bi muna addu'a. Kowa kawai yana karanta addu'an da zai iya. Of course Abba yana karanta addu'o'i a buɗe a sarari, Umma ma. So muna nan sai Hamad ma ya shigo. Yana, na manta saƙon da ya zo yana faɗa. Sai yana cewa an kashe kowa fa, an kashe kowa. Sai shi ma ya zauna. Shikenan, sai Abba ya ce gwara za a kashe kowa ne, gwara mu a kashe mu muna tare. So muna nan, muna nan, su Abba na ta ci gaba da addu'o'insu. Tun muna jin kabbaran 'yan uwa da salati da menene, muka zo muka daina ji. Ashe sun kashe kowa ne. Sai ya zamana ma daga ƙarshe sai suka zo suka sa wuta. To da suka sa wuta, duk muna nan a ɗakin Abba, sai zafi da hayaƙi ya fara damun mu. To sai Abba ya ce da har mun yi sallama duka, da yake suna ta harbi kuma gidan sun sa mishi RPG. To mun ji ƙara sosai. Sai su Abba suka yi sujuda, ya sallama da Umma da sauran yaran, mu ma ya sallama da mu from far. So sai ya ce mu yi sujuda gaba ɗaya, gwara mu tafi muna sujuda. To kowa ya yi sujuda, amma mun daɗe a sujudan, to sai hayaƙi ya fara damun mu. Sai su Abba suka ɗago, sai suka ce gwara kar wuta ya zo ya same mu ya ƙona mu, mu fita daga wurin. So attempt da muka yi na barin wurin, saboda wuta already ya riga ya zo building ɗin section ɗin Abba. Sai muka bi from ɗakin shi, dama akwai wani corridor, to falon Umma. To da muka je falon Umma, ɗakin ne da ɗan sauƙi, hayaƙin ya ragu sosai. So muna nan sai Abba ya kalli time, sai ya ga lokacin azuhur yayi, sai ya fara sallan shi, Umma ma haka. So sai ni da Yaya Zainab sai muka ce ba mu da alwala, bari mu je mu alwala. Sai muka so mu shiga toilet ɗin Umma. Sai muka bi ta ɗakinta. Unknown to us, ashe sun riga wannan RPG ɗin ko mene suka harba ya riga ya fasa gidan. So daga toilet ɗinta kana ganin can waje har wurin su Banadin ɗin nan. So muna shiga bayan kawai sai muka ga sojoji, muka yi maza muka da Allah ya so ba su gan mu ba, maybe da tun lokacin za su yi harbi. Sai muka yi maza muka da su alwalan da ba mu iya mun yi ba kenan, balle mu sallah. Muna nan a falon Umma sai muka ji motsi ta ceiling, ashe wasu brothers ne da aka harba sun ɓuya ta cikin ceiling ɗin. So sai suka samu suka sauko, sai suka same mu a wurin, sai muka zauna tare da su. Muna nan, muna nan, ashe kofan da ke leading daga section ɗin Umma zuwa cikin gida sun riga da sun fasa shi. To ko da muke ɗakin su Abba ma, zai zama sun zo har wurin, sun tsaga kofan har ya ɗan balle, amma dai Allah ya hana su, ko kofan bai buɗe musu ba ko ya ne ne, dan da sun buɗe kam za su shigo su same mu. Amma dai sai Allah ya kare. Amma da muka zo sai muka ga kofan ga ta nan, it was locked, but ya fashe, ya tsage. Sun iya sun fasa, amma dai Allah bai ba su ikon sun buɗe kofan ba. So sai ba mu bi ta wurin ba because ba mu san me suka dasa a wurin ba, ko maybe akwai ragowar mutanen su. To akwai wani kofan falon Umma da ba a buɗe shi, an daɗe ba a buɗe ba. To sai shi ma muna nan, da ba hayaki ba, to daga baya hayaki sai ya ƙaru, ya ƙaru. Sai su Abba ya ce mu yi moving to wani wurin da ba hayaki because hayakin is not healthy, coupled with Muhammad is asthmatic, hayakin zai dame shi sosai. Ni ma ina da wani abun asma haka, so hayakin already ya fara damuna. Sai muka yi moving to ɗakin mama, mahaifiyansu Abba. So daga nan falon Umma sai da muka ratsa ta wani tsakar gida sannan muka shiga ɗakin mama. To muna buɗe ƙofar muka shiga tsakar gidan, sai muka ga gawawwaki guda biyu. Wallahi tsakar gidan duka jini yana ta kwarara.